أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala ya sake sadar da mu a nan wannan masallaci na Agga Islamic Center a yau 24 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 11 ga watan goma, goma kai ko? 10 ga watan 11 shekara 2020. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram, wanda muna cikin babu salatul jama'a wal iqama. Za mu tashi hadisin da yake cewa an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu rajuli ma'a rajuli aska min salati wahda wa salatu ma'a rajuli ma'a rajulaini aska min salati ma'a rajul وما كان أكثر فهو أحب إلى الله عز وجل. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. Hadisi daga Ubay bin Ka'ab, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa salatu rajuli ma'a rajuli aska min salati wahdahu. Sallan mutum tare da mutum shi yafi yawan lada fiye da ya sallah shi kadai. Wannan hadisi yana karantar da mu kenan yawan sallah da mutane, yawan su shi zai sa mutum kuma sallan shi tafi daraja, tafi lada. Sannan ya ce wa salatu ma'ar rajulaini aska min salati ma'ar rajul. Sannan kuma ya sallah da mutane guda biyu shi ya fi a ce ya yi sallah da mutum guda ɗaya kacal. Ya ce wa ma kana aksara fa huwa ahabbu ila Allahi azza wa jalla. Ce wanda kuma ya kasance shi ya fi yawa shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala fi so. Kenan ana buƙatan idan mutum zai sallah ya samu jama'a masu yawa su yi sallah, kar ya kasance yana sallan shi shi kadai. Na farko dai hadisi ya nuna mana can ba mun karanta cewa sallan mutum shi kadai da kuma wanda ya sallan jam'i, wanda ya sallan jam'i ya fi wanda ya sallah shi kadai da lada 27 ko da 5 yadda ya zo a ruwaya. Da aka yi ma 27 ko kuma a baka lada 25 in kai sallah a jam'i. Sannan idan mutum ya sallah shi kadai ko lada guda ɗaya za a bashi. Sannan wannan hadisin kai ke nuna mana cewa ma kenan yawan mutane da kai sallah da su shi za a baka yawan lada. Gwargwadon mutanen da kai sallah da su, gwargwadon wayan da za a baka lada. Kenan abun da ya fi dai mutum shine nemi wurin da mutane suke da yawa ya yi sallah ne, su yi sallah suna da yawa. Kada mutum ya ce don an ce ya yi sallah su biyu ya ce shi ma jam'i ne, ya makale a wani wuri ya yi sallah. A'a, ya taho masallacin da za a samu jama'a da yawa ya yi sallah tare da mutane. Wannan shi ya fi lada. Koyaushe muna maimaita tafiyan da mutum yake ya zo masallaci shi ma lada ake rubuta mishi. To yayin ka zo na gidanka kuka yi jam'i, ina tafiyan? Ka ga ba mutum bai da ladan tafiya zuwa masallaci. Ko mutum ya yi sallah a wurin aikin shi a cikin ofis nashi. Kuma alhamdulillah yanzu yawancin gurare ko wurin ma'aikata din akwai, zaka samu wurin da ake haɗuwa a yi sallah. To abun da ya fi sai mutum ya taho ya zo ya sallah tare da jama'a shi ya fi lada. In kuka yi sallah kuna da yawa shi ne wanda ya fi lada, ba mutum ya sallah shi kaɗai ba. Kuma aka samu tawagan mutane da yawa aka yi sallah ɗin shi ya fi mutum su yi sallah su kaɗan. Idan za a samu tawaga masu yawa a zuwa yi sallah, to shi ne wanda ya fi da mutum ya je sallah don su mutane kaɗan. Kenan kaga wannan hadisi yana kwaɗaitar da mu cewa mu samu mutane da yawa kenan mu taho masallaci. Don a gida za ku yi sallah ba ku da yawan da watakila in kun zo masallaci za ku yi.
Da haka kasancewa yawan jama'an da kai sallah da su, yawan ladan da za ka samu. Haka wannan hadisi ya karantar da mu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma kana aksara fa huwa abu ila Allah azza wa jalla. Duk abun da ya kasance shi ya fi yawa, to shine abun da Allah subhanahu ta'ala ya fi so. Yawan ku yawan abun da Allah subhanahu ta'ala yake so, kuma shi ya fi lada. Kenan idan kuka yawa zai kasance za ku mai samu lada mai yawa. Allah ya ba mu iko haka. Hadisi na gaba ya ce an Ummu Waraqata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta'umma ahla dariha. Rawahu Abu Dawud. Ce daga Ummu Waraka, Allah yarda da ita, take cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta'umma ahla dariha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ta ta jagoranci mutanen gidanta ta musulmanci. A sai kenan ya halatta mace ta ja mata ta yi limanci, ta yi limanci. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya mata izini kan cewa ta jagoranci mutanen gidanta ta musu sallah. To sai dai mu kiyaye ta kasance mata kawai za ta yi sallah, ba maza ba, banda maza ce. Kuma yadda za ta kasance shine ta kasance a tsakiyar sahu ake bukatanta. Ba wai za ta je ta tsaya a gaba kamar yadda namiji yake tsaya, liman ya tsaya a gaba can ba. A'a, ita za ta tsaya a tsakiya, tsakiyar sahu za ta tsaya sai yi sallah. Ita ce liman amma tana cikin sahu a tsakiya. To wannan ya halatta, duk da akwai saɓani wajen malamai wanda suke ganin ko za a yi ko ba za a yi ba. Amma lallai wannan hadisi yana tabbatar mana cewa Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci ita Ummu Waraka ta ja mutanen gidanta sallah, ta jagorance su su yi sallah. Ga hadisi inda yake cewa an Ummi Warakata bintu Naufalin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma gaza Badran qalat qultu lahu ya Rasulallah idhan li fil gazwi ma'aka umarridu mardakum la'alla Allah ta'ala an yarzuqani shahada. Qala qirri fi baitiki fa inna Allah azza wa jalla yarzuquki shahada. Qala فكانت تسمى الشهيدة. قال وكانت قد قرأت القرآن فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم أن تتخذ في دارها مؤذنا فأذن لها. قال وكانت قد دبرت غلاما لها وجارية فقام إليها بالليل فغماها بقطيفة حتى ماتت وذهب. فأصبح عمر فقام في الناس فقال من كان عنده هذين علم أو من رآه ما فليجئ بهما، فأمر بهما فصلبا، فكان أول مصلوب بالمدينة. Daga ita Ummu Waraka din, Allah yarda, take cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya kasance lamma gaza Badran, yayin da ya je yaƙin Badar, qalat, sai ita tace qultu ya lahu ya Rasulullah, sai nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan li fil gazwi ma'aka umarridu mardakum, kamin izini in bi kun je yi yaƙi, ko in bi ku wajen yaƙi domin in kasance ina ba wa wanda suka ji ciwo marasa lafiya magani. Ta kasance ta likita, ta je duk wanda bai da lafiya a kawo shi, ta za ta ɗauki ɗawainiyan ta lura da shi, ta sa mishi magani. Ta ce la'allallah ta'ala an yarzukani shahada, don watakila Allah Maɗaukakin sarki zai azurta da shahada a wurin. Kaga wanda suke neman shahada kowane lokaci. Ta ce a ba ta izini, mace ce, tunda mata ba sa zuwa yaƙi a musulunci, amma ta ce a mata izini ta je to ta dinga ba wanda aka ji musu, wanda marasa lafiya, ta dawo musu likita tana lura da su.
A wannan aikin da take din ko za ta samu shahada, ita ma kashe ta wurin ta shiga aljanna, ta samu ta kasance shahidiya. To sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake mata: kirri fi baitiki, ki tabbata a gidanki, ki zauna a gidanki. Fa inna Allah azza wa jalla yarzuquki shahada, domin lalle Allah madaukakin sarki zai azurta ki da shahada. Ki zauna, kar ki damu, ki zauna a gida, za ki samu shahada. To ko kaga ba za ta yi shakka ba, tunda bakin da me la yandiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ya ga mata, wanda baya faɗan ganin daman sai abin da me aka ce mishi, sai abin da aka mishi wahayi. Sai ya ce mata ki zauna a gidanki, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ki ki kasance kin yi shahada kafin ki mutu. Kala sai ce fakanat tusamma ash-shahida, sai aka fara kiranta shahida tun lokacin, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai azurta ki da shahada. To kai sai aka da ana kiranta ash-shahida tun kafin ta mutu, sai aka fara kiranta haka. Kala sai ce wa kanat qad qara'atil qur'ana, hakika ta kasance ta karanta qur'ani ko tana da hadda, ta haddace qur'ani. Fastazanat nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini an tattakiza fi dariha muwazzinan fadina laha, cewa ta nemi wani wanda zai kira mata sallah a gidanta, sai ta yi jagoranci mutanen gidanta da sallah, ta kasance ita ce limaminsu amma mata. Qala sai ya ce wa kanat qad dabbarat gulaman laha wa jariyatan, kuma ta kasance ta reni wasu yara ko wani yaro da yarinya su guda biyu, mace da namiji, ta rene su. Faqama ilaiha billaili, sai suka tashi da dare. Fagammaha bi katifatin, sai suka je suka shaƙe ta da wani riga hatta mata har ta rasu. Suka je suka kama ta, suka shaƙe ta, suka kashe ta hatta mata. Suka nemo ko filo ko wani abun da suka samu, suka je suka danne ta har suka kashe ta hatta mata, har sai da ta mutu. To kenan wannan shine abun da ake cewa za ta kasance shahida. Gashi ta ɗauke su tana renon su, sakayan da suka mata shine mai suka kashe ta. To sai ta samu ita kuma ta yi shahada ta wannan ɓangare. Wa zahaba, sai suka tafi. Fasba Umar, gari na wayewa sai Umar ya ce faqama fin nasi, sai ya tsaya yi huduba ga mutane. Faƙala sai ce man kana indahu min hadaini ilmun, wa yake da ilimin ina wannan yaran suke, aw man ra'ahu ma, ko kuma wa ya gansu, falyaji bihima, ya zo da su. Wa ya san inda suke, a zo da su. Ku duba ku gani musulunci. Kuma fa'amara bihima fasulli ba, sai na Umar ya umurce kan cewa mai a kashe su, sannan aka rataye su. Fakana awwalu maslubin bil Madina, sai suka kasance su ne farkon wanda aka fara rataye su a Madina. To kun ga wannan shine abin da Qur'ani yake cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin kisasi akwai rayuwa. Mu duba mu ga sun zo sun kashe ta, ba ce to a ba su kawai ba a tafi ba, sai aka ce to su ma me a kashe su, domin ya kasance wa'azi ga ƴan baya. Kenan sai da in mutum zai laifi a hukunta shi to za a samu mai rayuwa. To amma mutum zai laifi ba hukunta shi ba to nan za a samu mai matsala. Shi yasa mafi yawanci matsalolin da muke fuskanta kenan.
Mutum yana ganin zai abu, ya san ba mai ce mishi ƙala, ya san ba mai hukunta shi. Amma kun gana Amirul Muminin da kanshi ya ce wa ya san inda suke, a ji a nemo su a kawo su. Kuma ba a ɓoye su ba, sai aka je aka kawo su, sannan kuma aka mai kashe su, tunda su ma sun kashe mutum. Dama kwashi musulunci ya ce idan annafsu bin nafs, in ka kashe mutum kai ma a kashe ka. Wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Idan mutum ya kashe mutum, shi ma sakamakon shi ne a kashe shi, in dai da ganga ya kashe shi. Hakan ya cire mishi ido, shi ma a cire mishi idon shi. In ya cire mishi kunne, shi ma a cire mishi. Sannan ya ce wal juruha qisas. Sannan ya ji mishi ciwo kuma, to sai mai ai kisasi, sai a gani alkali sai duba wanne irin hukunci ne ya kamata mishi. Sai ai kisasi a ga daidai menene abun da ya ji mishi nan, me ya kamata kuma me a mishi shi ma. To kaga da duk wanda zai laifi za a hukunta shi, to zai kasance wa'azi ga ƴan baya. To mai idan za a yi sai a yi shiru don shi wane ne ko don ita ƴar wance ko kuma wasu wane ne suka sa shi ya je wannan aiki. To mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Duk mutumin da ya kashe mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar gobe kiyama wannan mutumin zai zo ya ce ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji ka tambayi wannan don me ya kashe ni. A ranar gobe kiyama mutum ya je tare kai ce don me ka kashe shi, me za ka ce mishi? Don haka mutane su ji tsoron Allah. Ko da ba ma kisasi a nan duniya ba, ka san cewa za ka je lahira, kuma wannan wanda ka kashe zai tsare ka ya ce rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni, me na mishi ya kashe ni. To me za ka gaya mishi a wannan rana? Don haka sun kashe ta, sa'an nan kuma aka zo aka musu me, su ma aka kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ta roƙa ta ce to a mata izini ta je yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata karki damu, za ki kasance shahida. Wannan yake nuna mana mai manzanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya riga da ya sanar da shi kan cewa za ta yi mai kasance shahida kafin ta mutu. Kenan Allah ya riga da ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa insha Allah za ta kasance mai shahida, kuma haka ta kasance. Yaran da ta ɗauka take renin su, su suka je suka kashe ta. To me yasa su yara ne ga su tana renin su, sannan kuma suka zo suka kashe ta, me yasa? Aka ce domin ta jingina ‘yanta su, yara ne bayi nata, sai ta jingina mai ‘yantuwansu sai ta mutu, su kuma sai suka yi gaggawa sai suka kashe ta domin su kasance sun samu ‘yanci bayanta. Don dama ta musu alkawari duk lokacin da ta mutu to ita kuma ta mai ta ‘yanta su. To sai suka ga ƙara kawai su kashe ta domin su samu mai ‘yanci. To a sai ba san ko ba ‘yanci za su samu ba, wahala za su shiga. Yanzu an zo an kashe su, sun kashe ta, su ma kuma mai an kashe su. Don haka baya halatta mutum ya zubar da jinin wani. Mutum ya kiyaye zub da jinin mutane. Kamar yadda mutum ya mutu wanda ka kashe shi, to kai ma fa za ka je ka samu wanda ka kashe ɗin a can gaba.
Haka wannan Ummu Waraka haka rayuwanta ya kasance. Kuma mu duba mu ga mata ne masu ƙoƙari wajen addini, ina suna buƙatar neman me za su yi su yi shahada. Kenan iri wanda ne kamata mata su kwaikwaye su, su ga me su ma suka yi a addini, su nemi lahiransu. To amma matan zamaninmu yanzu mafi yawanci sun fi mai da hankalinsu kan duniyan, ba su damu da mai lahiran ba. Gashi mace ce ne ta ke neman ta je ta samu shahada a kashe ta domin ta mutu ta shiga aljanna. To mu yau duniya kawai muke buƙata, muna son mu samu duniya. Akan duniya sai ma ki wata ta je ta kashe wata a ƴar'uwarta ko kishiyarta ko ƴaƴan mijinta, ba matsala ba ne a wannan. To ba haka matayen kirki suka kasance, kullum suna ƙoƙarin ne su ga me suka aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, suka samu daraja mai girma a lahira. Mu duba mu ga ta nemi izini a bata ta dinga tara mata anguwan, ta karantar da su, ta musu sallah, ta jagorance su sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bata izini haka, tana lura da su kenan. Amma yanzu wata ita sallan ma bai dame ta ba, bai ma ta nemi ya za ta jagoranci wasu su yi sallah. Ita karan kanta ba ta sallan ko ba ta sallah a cikin lokaci. Inda za ta je wani biki din ma watakila sallan ka sai dai haƙura. To wannan shine abun da ya kamata iyaye mata su mai da hankali a kai, su mai da hankalin su kan addini don su nemi lahiran su samu ɗaukaka lahira. Kuma Allah subhanahu ta'ala zai ɗaukaka mutum matuƙar ya riƙe addinin shi tsakanin shi da Allah. In dai har mutum ya riƙe addinin shi tsakanin shi da Allah, to Allah kuma zai ɗaukaka shi. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iktalafa Ibnu Ummu Maktumin ya ummu nasa wa huwa a'ma, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa nahu Liban an Aisha radiyallahu ta'ala anha. Daga Anas Allah yarda da shi ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, istaklafa Ibnu Ummu Maktum ya ummun nasa wa huwa ama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi tafiya yaƙi sai ce Ibnu Ummu Maktum ya je ya tsaya ya jagoranci mutane sallah, wa huwa a'ama, kuma shi makaho ne. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga bai zai iya zuwa ya yaƙi ba sai ce to kai ka riƙe mana masallaci. Kenan sai mutum in makaho ne zai kasance ya ja mutane mai sallah ne, ya halatta ya jagorance ku sallah makaho. Kuma akwai malamai da yawa wanda suka kasance sanannu fitattu wanda su makafi ne, amma in kaga ilimin da suka bayar ba kaɗan ba. To kenan an samu wannan tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa makaho ya jagoranci mutane, duk da shi makaho ne ba gani, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi ya jagoranci mutane sallah, ya dawo shine limamin su. Don haka shi makaho yana jagorantar mutane sallah. Kuma ya ce jalahu na iman anhu fi imamati salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi Ummu Maktum ya kasance shine na'ibin shi lokacin da ya tafi a wajen limancin sallah. Sannan ya ce kuma ya yi wannan jagoranci din wajen kwana 13 lokacin da suka tafi yaƙi Gazwatul Abwa, ya zo na shi yake musu mai limanci.
Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ba shi Ibn Maktum cewa mai ya jagoranci sallah din in zai tafi. Yake cewa jawazul imamatul a'ma. Qala Shafi, Shafi yake cewa halaccin limancin makaho. Yace al'ama wal basiru fi dhalika sawa'un liwujudi fadilati li kulli wahidin minhuma. Yace da mai makaho da mai ido akan haka kan limanci kan sun kasance daidai wajen samun falala, domin kowane ɗayansu ya yi mai limanci. Kai sai ce fal'ama fadilatuhu la yara ma yalihi, la yara ma yalhihi, cewa baya gani abin da ma zai ɗauke mishi hankali shi. In yana sallah ma ba abin da zai mayar da hankalin shi sai ga sallah ne. Don haka shi baya ganin ma wani abu wanda zai ɗauke mishi hankali. Wal basiru fadilatuhu an yajtaniba najasa, shi kuma mai ido sai nisanci mai najasa. Don haka ya halatta limancin shi makaho, ya limanci mutane ya musu sallah. Hadisi na gaba yake cewa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu ala man qala la ilaha illallah wa sallu kalfa man qala la ilaha illallah, rawahu Daraqutni bi isnadi da'ifin. Daga Abdullahi bin Umar, Allah ya da su, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa sallu ala man qala la ilaha illallah, ku yi sallah ga duk wanda ya ce la ilaha illallah, wa sallu kalfa man qala la ilaha, sannan kuma ku yi sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Kenan duk mutumin da ya furta kalmar shahada to ya halatta mutu ya bi shi sallah, ya je bi shi sallah, ya yi sallah bayan shi. Ba sai an samu wanda sai aƙidan ku ɗaya, sai fahimtan ku ɗaya, sai komai na ku ɗaya ba. Duk mutumin da ya kasance ya furta kalmar shahada shi musulmi ne, ba kai saka fidda shi a cikin musulunci ba. Allahumma sai ya ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Qur'ani ya ce ya fita kafin ya fita, amma in bai yi su ba to sai ya kasance yana da mai shi ma musulmi ne dan uwanka, kai sallah a bayan shi. Wa sallu kalfa man qala la ilaha illallah, sannan ko kai sallah a bayan shi ko kai mishi sallan janaza. Abinda nan yake ci sallu ala man qala la ilaha illallah, ku yi sallah ga wanda aka wanda ya ce la ilaha illallah, shine sallan janaza. Da aka ce ma wannan musulmi ne za a sallace shi, ba sai ka bincika me aqidan shi, me kaza na shi, me kaza na shi. Ka je ka sallace shi, ka roƙa mishi Allah gafara. Sannan wa sallu kalfa man qala la ilaha illallah, sannan ka je kai sallah a bayan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ba sai ka ce kai sai dan ƙungiyanka, sai dan kaza na kaza ka je kai sallah ba. Duk mutumin da ya kasance musulmi, innamal mu'minuna ikwa, matuƙar zai sallan cikakkiya da ruku'inta da sujud nata su kasance suna cike, ya cika sharuɗanta, za ka bi shi sallah. Sannan kuma za ka mishi sallah ne, ko ka sallace shi ko ka bi bayan shi ka je kai sallah. Don haka wannan shine abun da hadisi yake karantar da mu kan cewa mu yi wa duk wanda ya ce la ilaha illallah sallah, sannan kuma mu yi sallah a bayan Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ba sai ka nemo masallaci kaza ko na kaza da kaza ba, ko sai dan ƙungiyanka. Allama sai dai an ga yana shirka zahiri, wannan kuma shine sai kaga aikin shi ya fito gaba ɗaya, ya kasance shi ba mutumin kirki ba ne. Wasu malamai suka ce idan ba mutumin kirki ba ne, ya kamata domin a tsoratar da mutane sai kasance ba kowa da kowa zai je sallace shi ba, sai a ban ƴan gari kawai haka su je su sallace shi idan mutumin banza ne, domin ya karantar da mutane cewa sai mutum idan ya mutu ma yana ayyukan da ba su da kyau, to ba ma a damuwa da shi, ba za ma a damu da shi ba. To kaga sai ya kasance mishi mai gargaɗi, sai kasance baka je kai sallah ban shi, ko kuma mutum ne wanda ka san boka ne yana ka ce za ka bi shi sallah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya je wajen shi ya yarda da ma abin da ya gaya mishi, to kwana 40 ba a karɓan sallar shi, in ya yi sallar ma ba ta da lada. To kaga wannan sai mutum ya kiyaye irin wannan. Hadisi na gaba yake cewa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum as-salata wal Imamu ala halin falyasna kama yasna'u al-imam. Hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, yake cewa shine khalifa na huɗu na ƙarshe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa na huɗu daga sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Aliyu radiyallahu anhum. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi yake cewa idza ata ahadukum salata, idan ɗayan ku ya zo yin sallah, wal Imamu ala halin, ya samu liman akan hali, falyasna kama yasna'ul Imam, yayi abun da ya samu liman yake yi. Kenan ana buƙata idan mutum ya zo sallah, ka zo ka samu an fara sallah, to inda ka riski liman a nan za ka tafi da shi. Idan yana sujada ne ka tafi sujada, in ruku yake ka tafi ruku, in yana tsaye ne ka yana tsaye. Duk halin da ka same shi sai ka yi da shi. Kai ko zama yake yana tayya, ba tsayawa za ka yi ba. Amma sau da yawa za ka ga mutane suka samu liman yana tayya sai su tsaya, zai taso ne ko kuma me zai sallama. Kaga wani hadisi yana ce mana me, duk halin da muka samu liman sai mu ɗora kai. To kuma in ka zo ka samu liman yana ruku'i ko yana tsaye sai ka bi shi, ko tayya yake sai ka zo na kai ma ku yi tayyan tare. In yi sallame ka kawo abin da ya rage maka, in ko ya miƙe sai ka bi shi har lokacin da ya sallame sai ka kawo abin da ka rasa. Don haka duk halin da ka samu liman a nan za ka kai ma za ka bi shi, sai ku tafi da shi. Lokacin da ya sallame kuma ya sallame kai kuma sai ka zo ka karasar da rakoyinka da suka rage. Daga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ata ahadukum salata, idan ɗayan ku ya zo yin sallah, wal Imamu ala halin falyasna kama yasna wal Imam, to ya aikata abun da liman yake aikata. Inda ya samu liman ya ɗora a wurin, kar ya koma baya ko ya ce a zai jira. In ya same shi yana ruku'i ruku'i, in ya same shi yana sujada yayi sujada. Duk halin da ya samu liman a nan ake buƙata ya bi shi. Wannan babin ya kare, amma ina so mu yi magana kaɗan inda lokaci akan sallah bayan sahu. Sallah bayan sahu yake cewa idan mutum ya shigo masallaci sai ya samu lallai sahu ta cika, bai samu wani wurin da zai tsaya ba a cikin saurin, sai ke cewa shin zai sallah shi kaɗai ne a baya, ya yi sahu shi kaɗai kenan a baya, ko kuma ya ja wani ya tsaya tare da shi, ko ya jira wani sai ya shigo Su yi sallah. Sai ce to wannan matsala tana da saɓani wajen malamai, sai dai ce zan ambato abun da yake zuwa sannan in bayyana maka wacce magana ce tafi. Magana ta farko ita ce cewa mutumin da ya kasance ya yi sallah shi kadai a bayan sahu, ya ce sallarsa ta inganta. Wannan kuma ya ce shi ne masaba na jumhur. Ya ce daga cikinsu akwai Malik da Shafi da Abu Hanifa. Idan mutum ya zo ya samu sahu ya cika, to ya tsaya a baya, wannan bai da matsala sallar shi. Ba kamar yadda suke cewa in ka zo ka samu sahu ya cika sai dai ka ja wani daga cikin sahun ya tsaya ku tsaya baya ba. Ko kamar yadda ya tambaya ce shin ko mutum zai ja wani ko kuma ya tsaya ya jira wani ya shigo masallaci kafin ya ce za su yi fara sallah su yi sahu a baya. To sai ya ce abun da ya fi jamhur suka tafi shine zai zo ya tsaya a bayan sahu ya fara sallan shi, tunda dai sahu ya cika ne, ba wai sakacin shi ne bai sa ko kuma yana ganin shi ya kai wani wuri wanda ba sai ya shiga sahu ba don dukiya ko mulki ko ilimi. Tunda yana abubuwa guda uku shine ake ji da su, da dukiya da ilimi da mulki. To sai ce wani duk mutumin da ya haka to shi sallan shi tana na wasalatu sahihatun, sallarsa ta inganta. Yace wa hadha mazhabul jamhur, wannan shine mazhaban jamhur. Wa minhu a'immatu salasa, daga cikin su kuma akwai shugabanni guda uku, akwai Imam Malik, akwai Shafi, akwai Abu Hanifa. Idan kai sallah a bayan sahu, matuƙar sahun ya cika ne kai sallah. Sai dai mu fahimta cewa idan sahu ya cika, wanda ya bar sahu bai cika ba, wannan ko wani magana ne daban. Amma in sahu ya cika, to in ka zo sai ka fara sabuwar sahu a baya ko kai kaɗai ne. Ya ce wa min adillati haula'i hadisu Abi Bakr radiyallahu anhu. Daga cikin dalilan da wayannan malaman suka doka shine hadisi Abu Bakr ta wanda muka karanta a baya. Sai ya ce faraka duna saffi summa masha ila saffi, sai yayi ruku'i kafin ya iso sahu sai ya taho. Akwai hadisi da muka karanta a can baya, ya ce lokacin da ya zo sai ruku'i kafin sahu, da ya zo ya samu ana ruku'i sai kawai ya yi ruku'i, sannan sai ya ɗan taho ya ƙarasa, amma yana kan ruku'i, ya yi ruku'i kafin ya shigo sahu. To qala al-Baghawi rahimahullah, sai Baghawi yake cewa fil hadisi hadha al-hadisu anwa'un min al-fiqh. Wani yana da nau'i na fiqh a cikin wannan hadisin. Min yana daga cikin su anna man salla kalfa saffi munfaridan bi salati al-imami tasihhu salatu, cewa lalle duk mutumin da ya salla a bayan sahu shi kadai da sallan liman, sallarsa ta inganta. Lianna Abubakar ta raka kalfa safi, domin Abubakar ya yi raka, ya ruku'i kafin ya shigo sahu. Faqad ata bi juz'in min as-salati kalfa safi, domin ya zo da wani yanki na sallah din a bayan sahu. Summa lam ya'murhu nabi sallallahu alaihi wasallam bil i'ada, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi ka sake sallan ba. Sai dai ce wa arshadahu fil mustaqbali ila ma huwa al afdalu bi qawli wala ta'ud. Sai ce mishi kar ka sake, sai shiryar da shi ya gaya mishi to kar ka sake haka nan gaba, abun da ya fi shine ka bari sai ka shigo sahu. Sai ce wa hadha wa huwa nahyul irshadi la nahyu tarimi, wannan hani ne na shiriya ba wai hani ba ne na haramci. A ce ma ka gyara abun da ya fi shine haka. Walau kana li tarimi la maro bil i'ada, ya ce da kuma wannan abun da ya din da haramu ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai umurce shi ya sake sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi ya sake sallah ba, kawai ya tambaya waye ne ya shiga, waye yayi ruku'i kafin shigo sahu, sai ya ce shine. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi wala ta'ud, kar ka sake. Wannan kenan shine magana ta farko wanda bara ka yi mutum zai yi sallah a bayan sahu idan sahun gaba ya cika. In sahun gaban shi ya cika sai ya tsaya a sahu na biyu.
Sannan ya ce qaulu sani anna salatul munfaridi kalfa saffi batila. Magana ta biyu kuma, wanda ya salla bayan sahu sallarsa ta ɓaci. Wa mazhabu Imamu Ahmad wa ruwayatu anil Imami Malik, wa bi qala jam'u min al-fuqaha wal muhaddithin, wa ikhtiyaru Sheikh Abdul Aziz bin Baz, cewa mutumin da ya salla bayan sahu shi sallarsa ta ɓaci. Wannan shine mazhaban Imam Ahmad, haka wata ruwaya da aka samu daga Imam Malik, haka kuma wasu cikin malamai ko kuma malaman hadisi, haka kuma shi ma Abdulaziz bin Baz shi ne abun da shi ya zaba. Sannan suka yi dalili da hadisu Wabisata binu Ma'badin wanda muka karanta can baya, ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli kalfa saffi wahdahu fa amarahu an yu'ida salata. Hadisun Wabisa binu Ma'badin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani yana sallah can bayan sau shi kadai, fa amarahu an yu'ida salata, sai ya umurce shi ya sake wannan sallan domin ya yi sallah can bayan sahu shi kadai. Yace walau shahidu min hadisi Ali bin Shayban qala karajna hatta qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa bayanahu. Yace mun fita muka joje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka mishi mubaya, wa sallaina kalfa, sai muka yi sallah bayan shi. Fa qada nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dar da sallah. Fara'a rajulani kalfa safi wada, sai ya ga su suna can bayan sau su kadai, wani shi kadai kai a bayan sau. Fa waqafa alaihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sarafa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan shari'ar da sallah. Fa qala istaqbil salataka, ka fiskantar da sallanka, fala salata lilladhi kalfa safi, babu sallah ga wanda ya sallah a bayan sahu. Da su kwa sai suka kawo dalilin wannan hadisi. Sannan magana na uku ya ce a tafsil wa huwa annahu in wajada makanan fi saffi fa salla wadahu lam tasiha sala, wa in ijtahada wa lam yajid jaza an yaqifa wadahu. Magana ta uku yake cewa wa huwa annahu in wajada makanan fi saffi, idan ya samu wuri a cikin sahu na gaba, sannan fa salla wadahu lam tasiha sala, sannan sai sallah shi kadai, to sallansa bata inganta ba. Kenan sahu bai cika ba sai je tsaya can baya, to shi kam sallan shi bai yi ba. Wa in ijtahada wa lam yajid jazan yaqifa wadahu, idan ya nema sannan bai samu ba, to ya halatta gare shi ya tsaya shi kadai, an ya kifa wadahu. Idan mutum ya ƙoƙari ya samu inda zai samu ya tsaya bai samu ba, to sai ya tsaya a baya din. Kenan wannan ba sakacin shi ba ne. Wa hadha qala bi Hasan al-Basri, haka Hasan al-Basri ya faɗa, wa Buwaiti wa Ibn Qudama, wa ilayhi dhaba Shaykh al-Islam bin Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim, wa huwa iktiyaru Shaykh Abdurrahman Sa'di rahimahullah al-jami', wa hadha huwa al-Mukhtar in sha Allah. Yake cewa wannan shine abun da Hassan al-Basri ya faɗa, sanan da Buwaiti da Ibn Qudama, kuma shine Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya tafi kai, da kuma Bin Qayyim. Wa hadha huwa iktiyaru Sheikh Abdurrahman Sa'di rahimahullah jami'. Yace kuma wannan shine Abdurrahman Sa'di shi ma ya zaba. Kenan wa hadha huwa al-Mukhtar, sannan ya ce wannan kuma shine wanda yafi. Wanda yafi shine kenan idan mutum ya zo ya samu sahu, wanda ya sallah bayan sahu, sahu bai cika ba, shi bai da sallah. Sannan wanda kuma ya zo ya samu sahu ya cika sai sallah shi kaɗai a baya, shi wannan yana da mai sallah. Wannan shine abun da shi ya zaba, kuma ya ce hadha huwal muktar, wannan shine abun da ya fi dacewa. To haka kenan wanda ya tsaya bayan sahu za su rabu kashi biyu. Idan mutum ya tsaya bayan sahu Sahun gaba bai cika ba, in yi sallah bai da sallah. Sa'annan idan kuma ya tsaya bayan sahu, bayan sahu ya cika, bai ba wurin da zai je shiga, ya tsaya shi kaɗai, to wannan shi yana da mai sallah. Wannan kuma magana ita ce wacce tafi, wanda mafi yawanci shine abin da malamai suka tafi a kai, kuma shine kusan maganan ƙauli na farko kenan, magana na farko kenan. Kenan duk mutumin da ya sallah bayan sahu, matuƙar sahu ya cika, to wannan ba shi da sallar shi ta inganta, ba za a ce mishi ya sake sallah ba. Amma wanda ya je tsaya bayan sahu, sahu bata cika ba, kuma babu wani uzurin da ya hana shi ya taho cikin sahu din, to wannan sai a ce mishi bai da sallah, sai ya sake sallarsa. Sannan ya ce annal ulama majmu'una ala anna wajibatu salati wa arkanuha taskudu inda adamil kudura, cewa lallai duk wani abun da ya kasance ko wajibin sallah ko rukunin sallah suna faɗuwa ne lokacin da mutum bai zai iya ba. Fala wajiba ma'al ajzi, babu wajibi lokacin da mutum ya kasa. Wala muharrima ma darura, sannan kuwa ba za a haramta mutum ba lokacin da yake da mai larura. Wa hadhihi qa'idatun azima, wannan ƙa'ida ce mai girma, min qawaidi shari'a, daga ƙa'idodin shari'a. Sai yake ce fal qiyamu ruknun fi salatil fardi, sallah rukuni ne a cikin sallan da ya kasance farilla. Fa idza lam yastadil qiyama salla qa'idan, idan bai zai iya sallah tsaye ba, to sai a zo ne. Kaga rasa wannan mai kenan rukuni, amma ya yi haka ne domin bai zai iya ba. Kenan idan mutum bai zai iya ba, sai ya halatta mishi cewa sai ya yi daidai gwargwadon da zai iya. Wa hadha ruknu wa sujudu gairu. Don haka wannan shine idan muka duba, idan mutum ya tsaya bai zai iya tsaya ba, sai ya sallah a zaune. In bai zai iya zaune ba, ya yi a asali mutum ya sallah a tsaye, in bai zai iya ba sai ya jingina da wani abu. Sannan bai zai iya jingina ba, sannan sai ya shi a zaune. In bai zai a zaune ba, ya samu wani abu ya jingina da shi. In bai zai samu ba kuma ya yi a kwance. Don haka wannan shine ka'idojin da aka bayar cewa ko ita sallah ɗin ko kuwa shi musulunci ba ɗora mutum abun da bai zai iya ba. Shi yasa dukkan ko da abubuwan da suka kasance farilla ne, kuma haka zakka ba ce tilas wanda bai da shi ba, kaga shi ya me ya da ajiz, bai da kuɗin da zai bayar da zakka, ba ce tilas ya ba da zakka ba. Kuma haka azumi, mutumin da bai da lafiya sai aka ce me ya sha azumi ne. Duk lokacin da aka samu wata larura da ta hana mutum, to yana halatta ya yi ƙasa da wannan ɗin. Ko sahu ne, misali ga lambatu, kaga bara mutum bai zai shiga cikin lambatu ba, dole sai ya tsallaka ya tsaya can gefe. To kaga wannan ba za ka hana shi ka ce ya rasa sallah ba, matuƙar masallaci ya cika, musamman kamar sallan juma'a, masallaci ya cika, sannan kuma ga wani gini ko wani lambatu wanda ya hana mutum ya tsaya sau, sai je can tsallaken lambatun ya jona sahun shi, ko da shi kaɗai ya sallan shi. Don haka wannan shine magana abun da ya shafi sahu ɗin ko kuma sallah a bayan wannan sahu. Muna roƙo abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abun da muka faɗa da kuskure muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai karatunmu na gaba sai mu ɗora inda a sabon babi za mu shiga, babu salatul musafir wal marid, in Allah yarda. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.